Ba shi yasa muke ce mutane a koma zuwa ga Allah ba. Wani in ka ce mai a koma zuwa ga Allah, sai ga kaman ka koɗa mata tafi. Yasa na fara faɗa muku tun yanzu ku sani, yanzu wutan Najeriya yanzu ba ana magana ta rikice ba a arewa. Yau kwana nawa yanzu?
8 kenan ko 9 ko?
An ce 'yan Boko Haram, Ansaru, su suka je suka jefa ma wutar wani abu a can jihar Neja. Gashi sun saka ƙasa cikin bala'i. Eh, nan muka zo mun ɗauki lokaci muna ta magana kan tsaron nan. Ba mun ɗauki lokaci ana ta yi ba. Nan muka faɗa muku, muka ce muku a dajin Birnin Gwari zuwa Nejan nan akwai 'yan Boko Haram. Ba mun faɗa muku ba? Kuma maganar da nake yi, ina faɗan wannan maganar, babu wani jami'in tsaro da bai san a dajin Birnin Gwari ba zuwa yankin Neja akwai Boko Haram. Nan muka zo muka ce muku ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muke so a zauna da 'yan bindigan nan, yanzu ba su da wata aƙida, ba gwamnati suke so su kafa ba, a jawo su a jiki su bar hanyar nan ya fi sauƙi a zira musu ido abin ya rikice ya koma aƙida. Daga ran da suka ɗauki aƙidar, in suka kashe mutum lada Allah zai ba su. Ta abubuwa fa sun ƙara lalacewa ba. Ta ma san da kake magana, mu galibi yankin nan da al'umman nan, in kaga sun fahimci magana ka, to sun shiga bala'i. Amma sanda kake hango bala'in kana cewa gashi nan yana zuwa, gashi nan, gashi nan, wasu ma a lokacin suke an taya ma zagi. Haka yake. To cikin 'yan bindigan nan akwai wanda fa aikinsa shine faɗa da 'yan Boko Haram ɗin nan yanzu ba. A cikin 'yan bindigan nan yanzu su kuma akwai wanda su kuma aikinsu shine faɗa da Boko Haram ɗin nan da ke daji. Shi ba magana yake ta yaje ya kamo mutane ba ya tsare sai an bashi kuɗi. A shi kuma Allah ya juya shi yayi can. Shi kuma yanzu su ne abokan rigimar shi. Eh, walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, in ba dan dama Allah yana tunkuɗa wasu mutane da wasu mutane ba, da ƙasa ta lalace a gaba ɗaya. To sai suka je yanzu sun je sun sa ma wutar wani abu, an gyara, sun je sun ƙara sawa. Yanzu ga yanayin da aka zo aka shiga. Eh, kuma kun san a hakan da ake ganin kaza kaza, wutar da ana ɗan samu ana maneji, yanzu da ta tsaya gaba ɗaya kaf. Yanzu wasu unguwannin ko ruwan da za a sha in sai da wuta za a amfani da Allah, an shiga matsala ko ba a shiga ba? An shiga matsala. Eh, to yanzu ana maganan wutan nan fa sama da shekara, kusan shekara 30, shekara 20 da wani abu. Da Allah, suwa suke jagorantar wutan Najeriya? Mutanenmu ne. Saboda haka ni cikin karatun da na yi, mu'uzami manyanmu in kaga sun dawo suna maganan arewa, to su sun ɗauka fa su ne arewa. Ba wai al'umma suke magana a madadinta ba. Ko mutum ya gwamna ko ya minista ko ya riƙe wani mukami ya ƙi muku komai, sai sanda ya sauka, ko ya shugaban ƙasa ma ya ƙi muku komai, sai ya sauka sai ka gan shi wai an kafa ƙungiyar ƙwato haƙƙin arewa da shi. To ka yi shugaban ƙasa ba kai ma arewa komai ba, kuma an zo an kafa ƙungiya da kawai za a ƙwato ma arewa a lokacin da ba komai a hannunka, to me za ka yi mana? Shi yasa na faɗa muku na ce shekara ta 2027 na ga mutane suna ta zafin kai. Wala kar ku ɗauka cewa wai canza shugabannin shine matsalar ku. Wala ba shi bane matsalar ku. In za ku dawo a dawo, in ba ku dawo ba, to in an tafi gaba ma za ku ce gara bayan ne ashe ma da gaba. Wala haka za a yi ta tafiya. Eh, ko ba haka ba ne? Haka za a yi ta tafiya. Yanzu gashi ya ce wa ya qawmi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ko yursilis sama alaikum wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Bayan ƙarfin da kuke da shi, Allah sai ya ƙara muku wa ƙarfi. Wala tatawallaw mujrimin, kakku duya baya ku zama masu kunnen ƙashi. Da ya faɗa musu haka suka ce qalu yahudu ma ji'tana bi bayyinatin, mu fa yanzu ba wata hujja daga kawo. Wa ma nahnu bi tariki alihati. Yasa ahli sunna suna ta ƙoƙari su alakanta mutane da Allah, su kuma yan bid'a suna ta ƙoƙari su alakanta.
Mutane da mutane. Na ga bidiyon wasu, wani na gan shi can yana ta ƙoƙarin wai ziyara suka kai. Ban samu lokaci ba ne. A cikin 'yan kwanakin nan wani malamin ɗariƙa babba a garin nan ya kira ni. Cikin maganganu guda uku da ya faɗa min, ko maganan da ya faɗa, ko da mun saba da shi, magana ce ta gaskiya. Na mutunta shi saboda ya girme ni a shekaru, sannan kuma na taɓa karatu a gidan. Cikin abin da ya faɗa min guda uku, ya faɗa min cewa ko an zage ni yanzu, ni ya kamata in haƙuri, bai kamata in rama da zagi ba. Ka ko magana ce ta gaskiya ko? Yawwa. Amma dai faɗar abin da ba daidai ba yana nan zami. Yana cewa wai ziyara. Wannan bai san cewa ba akwai ziyarar da take mashru'a, akwai ziyarar da take mamnu'a. Ana zuwa makabarta ziyara don ai addu'a. Ana zuwa makabarta ziyara ko don a wa'azattu da wanda ke ciki. Shi yasa idan an je makabarta, na kabari shi ke buƙatar a mai addu'a, ba mutane ke da buƙata a gurin shi ba. Ko kuma ziyarar da kuka je kuka kai akasi, na cikin kabarin kuke roƙa ya muku maimakon ku da kuke waje ku yi masa me. Wannan yasa saboda na cikin kabari shi ke buƙatar addu'a, Allah sai ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna. Ashe su suke buƙatar addu'a. Su kuma na cikin Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in an kira ma ba sa ji. Allah ya ce walau sami'u, a kaddara ma sun ji, mastajabu lakum, ba za su yi amsa muku ba. Amma in je kabari kana cewa wai shehu man fetur ya yi tsada, ya kusan kai 2000, shehu kun mana, shehu kun kare mana. Ka zo ka ya matsa abubuwa, ka hada da ziyarar da take mamnu'a wacce aka hana, da duk ka zo ka tarkata da sunan wai kana so wai sai ka ba da kariya. Daga cikin matsalar su shine kwaso rubabbun hadisai wanda ba su inganta ba, ai ta kafa hujja da su. To shi yasa Allah sai ya tambaya ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu, shin Allah bai ishi bawa ba? Duk wanda zaka riƙe maka abu, na rantsi da Allah sababi ne kawai. In Allah ya ga dama a yi, in bai ga dama ba ko ka bi sababin ka ga abin ba zai yi ba. Yanzu abinci da muke ci kawai sababi ne na ƙoshin. Ka ci ka gama, in Allah ya ga dama ka ƙoshi, in baka ga dama bai ƙyale ka, ko ka ci abincin ba za ka ƙoshi ba. Tunda mu mun san akwai wanda ko sun ci abincin ba sa ƙoshi, da Allah bai ga damar su ƙoshi ba. Shi yasa yake wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi, za su dinga tsoratar da kai da abin da ba Allah ba. Shine kun ga malam ya ce bi ai bi asnamihim wa alihatihim, da gumakansu da allolinsu, allati kanu ya'budunaha min dunillahi, wanda suke bauta mata wanda ba Allah ba. To shi yasa kaga nan Allah sai ya ce wa man yudlilillahu, duk mutumin da Allah ya batar da shi, ƙarasan ayar, fa malahu min hadi, ba wanda ya sai shiryar da shi. Shi yasa ya ce wa man yahdihillahu, wanda kuma Allah ya shiryar da shi, fa malahu min mudil, ba wanda ya isa kuma ya batar da shi. Alaysa Allahu bi azizin zintiqam, ashe Allah ba mabuwayi ba ne wajen ɗaukar fansa da azaba in an masa abu. Shi yasa ya ce wala in sa'altahum, wallahi da zaka tambaye su, man khalaqa as-samawati wal arda, waye ya halicci sammai da ƙasai, me amsar da za su ba? La yaqulunna Allah, za su ce maka Allah ne. To tunda duk sanda aka tambaya waye halicci sama da ƙasa, idan amsar ita ce Allah, kenan waye kamata a bautawa? Ita ce amsar. Abinda duk ba wanda yake da iko a kan shi sai wanda ya halicci sama da ƙasa, to kar a raba ma kowa shi. Shi yasa Allah ya ce qul afara'aytum, ku bani labari, ba ku gani ba.